Assalamu alaikum masu sauraro, barkamu da sake shigowa YouTube channel ɗin Maryam Salisu Mai Dala. Idan mai sauraro ban manta ba, mun tsaya ne a gurin da har su Mami suka tafi. Samir yana tunanin bai san iya abin da Sarah Jack ta faɗa masu ba. Ransa duk ya ɓaci da Sarah Jack ɗin, domin ya san Mami ta tafi zuciyarta da zargi kala-kala. To nan ne muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Amma Sarah Jack har ɗaki ta bi ni tana nuna ganin su Mami ya burge ta. Na yi mata banza, ba ta san duk ɓacin ran abin da ta yi min ba ne ya dame ni. Gashi kuma ta biyo ni za ta kuma damuna. Don haka na rufe ta da faɗa, ni ma ina nuna mata ban ji daɗin da abin da ta faɗa wa su Mami ba. Faɗa nake ta yi ni kaɗai, amma Sarah Jack ta zuba min ido sosai, ta ƙura min tar a kaina tana kallo na. Har na gama, abin ya ɗan bani mamaki, domin a lokuta da dama idan zafin kishin nata ya tashi ta zo min akan haka, sai in ta faɗa ina nuna mata ni fa ba za ta takura ni ba. To a nan ita ma sai ta birkice ta yi ta huci, zuciyarta tamkar ta fito, sai dai na bar mata gurin. Amma sai ga Sarah Jack a lokacin ta tsaya tana sauraron faɗan da nake yi mata. Na ci gaba da mamaki har sanda ta zo inda nake, cikin karayar murya ta fara bani haƙuri. Dole abin ya bani mamaki, Samiha, saboda na tabbata wallahi Sarah Jack ko dad ɗinta ta yi wa laifi abu ne mawuyaci ta bashi haƙuri. Kawai na samu zuciyata ta sako a lokacin. Sarah Jack bata bar ni ba sai da ta tabbatar abin ya wuce. A wannan lokacin Sarah Jack ke sanar min ita ganin su Mami ya sa ta ji ta ƙara sona. Addini na ya ba ta sha'awa. Tsarin yanayin rayuwar su Tina ya burge ta. Ita komin wahalar addininmu za ta yi a lokacin har ta ɗan bani tausayi. Sarah Jack ta ci gaba da yaban su Mami a gabana, kawai na tsinci kaina ina jin daɗin haka. Amma me sai magana tata ta sauya layi. Tun Sarah Jack na wasa da hannaye na har ta kai ga yi min wasu abubuwa na daban, tana wasu maganganu nata na banza wanda suka fita daga irin hirar da muke a wannan lokacin. Tana matsa min jiki, nan da nan na ture ta, na nuna mata ina cikin hankalina. Babu yadda Sarah Jack ba ta yi ba a wannan lokacin. Tana yi min kuka, kawai na fita na bar mata ɗakin. Kwana 2 ban ga Sarah Jack ba, hatta a class, wanda a lokacin gab muke da fara exam ta first semester. Duk wata hanya da take haɗa mu da Sarah Jack idan na bi bana ganin ta, amma har ga Allah Samiha, cikin zuciyata abin bai wani dame ni ba. Don ta wani ɓangaren ma sai na ji sakat ina yin karatun exam kai tsaye kenan. Ana gobe za a fara exam, ranar wata Sunday da safe sai ganin Sarah Jack na yi a room ɗinmu. Tamkar an jeho ta, daga ni sai short nika ina duba wasu takardu, ko riga babu a jikina. Na dube ta ranta a ɓace, don haka ban kula ta ba, na ci gaba da abin da nake yi. Din ya fito daga wanka, ganin Sarah Jack ya sa shi saurin shirya ya fita ya bar mu. Har ya fice da gani har itan babu wanda ya tanka wani. Amma ni can cikin zuciyata gaskiya na takura, musamman da yake daga gani sai gajeren wando, ko riga babu a jikina, kuma na san duk wani yunƙuri da zan yi za ta gane saboda zuwanta ne. Don haka kawai na dake ina zaune a haka ina yin abin da yake gabana, amma a yadda nake na fuskanta idon Sarah Jack duk a kaina ike. Ta jima a haka sai da ta ga ina haɗa takardun gabana sannan ta matso inda nake, ta yi murmushi cikin ɓacin rai ta ce da ni wai ba sai na yi haka ba sannan za ta san ko kaɗan ban damu da ita ba. Ɗan kalle ta ban ce komai ba, ta kirawo sunana ta ce ita kam ta zo a yi ta mu ƙare. Har gadon asibiti ta kwanta saboda ni, amma ban damu ba. Sarah Jack ta ce akwai masu son ta sosai a faɗin ƙasar tun farkon haɗuwarmu a karatu. Amma tun haɗuwarmu ta ji ni za ta iya fara miƙa wa kanta da rayuwarta, shi yasa ta ce za ta iya aure na komin wahalar da za ta sha. Amma duk yadda ta je ta dawo ni na ƙi, a cewarta ba ta taɓa jin namiji mai irin halina ba. Sarah Jack ta ce ta gane tun farko ba son ta nake yi ba, amma idan ina son ta rabu da ni to.
To a yau ta kawo kanta gare ni, duk ma abin da zan yi in yi da ita. Wani ɓangare na burin rayuwarta ya cika, in ya so ita kuma za ta ɗaga min ƙafa. Samiha, kar ki ce cikin lallama Sarah Jack ke magana, a'a, cikin gadara da ƙarfin zuciya take yin komai. Cikin zuciyata kuwa na ce zan ga inda aka taɓa yin raping ɗin ɗa namiji. Ban tanka mata ba kuma ban kalle ta ba har sanda na ji motsi zuwa can ƙofa. Na waiga, wallahi Samiha sai daga bana ya faɗi sosai, wanda ban taɓa jin irin wannan ba tun da nake. Sarah Jack ce ta fige 'yar ƙaramar rigarta da take jikinta da guntun siket ɗinta, daga ita sai pant. Gaba ɗaya idona akan ƙirjinta, wanda wallahi tun da nake ban taɓa gani ba, sai dai ko a fim idan Din yana kallo, shi ma ina shigowa yake cirewa. To kuma ta kuma danna key a ƙofar room ɗinmu. Tsayawa na cak ina kallon ikon Allah. Sarah ta tsuguna ta fito da 'yar ƙaramar bindiga cikin jakarta. A yadda take ta nufo ni, ta ajiye bindigar a gefena, ta ce idan kuma ba zan yi amfani da ita ba to in ɗauki bindigar in kashe ta, ta san ni na kashe ta da kaina. Idan kuma duk ban yi haka ba to za ta kashe mu duk, kowa ya rasa kenan. Idan ta sosai a kaina take magana. A ranar na ƙara tabbatar da wace ce Sarah Jack. Wallahi Samiha, addu'a Daddy ya koya mana saboda samun nutsuwa a zuciya, amma ɓata ɓace min a lokacin. Sarah Jack ta ci gaba da murmushin mugunta, a zatanta ta yi nasara. Tana faman juya jikinta da ƙirjinta, ta kama za ta cire pant ɗinta, na yi mata tsawa na ce ta dakata. Rasa abin da zan yi na yi kawai sai na ce mata ina zuwa, na faɗa toilet. Na zura rigar wanka a jikina, na ɗan yi jim sannan dabara ta faɗo mini. Na fito. To amma duk inda kika ka kai ga sanin Sarah Jack sai ka tara tafi nan. Ina fitowa ta saita ni sosai da bindigar tana dariya, ta ce ba za ka yi abin da nake so ba to zan kashe ka yadda babu wacce za ta more ka. Ni ma in kashe kaina don ni ma na san babu wata rayuwa da zan iya yi. Na ɗaga hannayena guda biyu sama saranda. Na fara yi mata magana, na ce Sarah, za ki iya kashe ni ke ki zauna domin ki bar tarihin cewa da hannunki kin kashe abin da kike so. Anyway, kill me. Sarah, in dai kina ganin akwai ci gaba a haka, haka nan kuma burinki zai cika kenan. Amma me sai na ji maganar ta ɗan shige ta, ta ce ni ba burina in kashe ka ba. In dai za ka yarda da abin da nake so zan ƙyale ka. Dariyar da ta ga na suɓuce da yi ita ce ta ɗan ɗauke hankalinta har na samu cikin hanzari na buge hannunta, bindigar ta faɗi. Cikin zafin nama dukkanmu muka bi ta. Ta riga ni ɗauka, amma kafin ta yi wani yunƙuri na riƙe hannunta sosai na ce ta saki, ta ƙi. Sai da na murɗe ta. In dai za ka yarda da abin da nake so zan ƙyale ka. Dariyar da ta ga na suɓuce da yi ita ta ɗauke hankalinta har na samu cikin hanzari na buge hannunta, bindigar ta faɗi. Cikin zafin nama dukkanmu muka bi ta. Ta riga ni ɗauka, amma kafin wani yunƙuri na riƙe hannunta sosai na ce ta saki, ta ƙi. Sai da na murɗe hannunta na ƙwace, ni ma na saita ta sosai da bindigar, na ce ta bani key ɗin da ta rufe mu, amma sai Razak ko gezo ba ta yi ba. Na ƙara yi mata tsawa ta bani makullin. Ta shiga yi min dariya, ta nufo ni, ta faɗo kaina tana cewa in kashe ta ba wani abun ba ne. Na ture ta na ci gaba da tambayar ta key ɗin, amma kawai na ji ta fara yage rigar jikina. Na ƙara tabbatar da iskancin Sarah Jack ya wuce a ɗauke shi da wasa. Don haka na ture ta na waiga ƙofa. Jakarta na gani a yashe, na ɗauka ina duba ciki. Da hanzari ta fusge, raina ya ƙara ɓaci, na ce idan fa bata bani key ɗin ba zan harbi ƙafarta. Amma wallahi Samiha da ta fito da shi kawai sai ta saka shi a bakinta. Na yarda bindigar, na riƙe ta na matse ta sosai, ta ƙi fitowa da shi. Kai Samiha, ban taɓa ganin bala'i na ƴa mace da ƙwarin rai kamar Sarah Jack ba. Gaba ɗayan ƙarfina na tara na ƙwaƙule key ɗin daga bakinta har na ji mata ciwo a bakin. Ni ma ta cije ni. Cikin hanzari na bi ƙofa na saka zan buɗe, ta riƙo ni ta baya tana huci sai ka ce wata damusa.
Na kuma sa ƙarfina na ture ta kafin ta ƙaraso na buɗe na fice. Wallahi Samiha, abin da yasa nake ragawa Sarah Jack a wannan lokaci, ko in ce a kowane lokaci ma, saboda duk abin da take yi don tana sona ne, kuma ni a gurina duk mai sona bai cancanci na wulaƙanta shi ba. Kuma ko kaɗan Sarah Jack bata biyo yadda zan so ta ba, amma ni gaskiya ina son mace mai kama kanta sosai. Duk da ita abin da take yi ba wani abu ba ne a al'adarta. A ranar sai cikin dare na dawo ɗakinmu, ko din ban gaya yadda muka yi da Sarah Jack ba, domin ni dai gaskiya abin nata ya ƙara tsorata ni, saboda doka ce ta makaranta hana shigowa da wani makami ko bindiga, sai gashi zai Sarah Jack da ita kuma har ta iya riƙe ta sosai yadda za ta harba. Gaba ɗaya na ji na ƙara tsanar al'adarta, hakanan karatun duk ya ishe ni. Duk da a wannan lokaci bai fi wata 3 mu gama karatun ba gaba ɗaya. Na ɗauke wa Sarah Jack wuta sosai tun daga ranar, ni ma na ji daɗi sosai da na fuskanci ta ɗan fita harkata. Har muka gama exam muka koma karatu, ni da ita sai dai kallon kallo. Duk tunanina Sarah Jack ta ƙyale rayuwata, amma ita ashe ba haka ba ne, ta canja wani ɓangare ne na daban. Da akwai wani restaurant da muke yawan zuwa ni da Dean mu ci abinci cikin gari nesa da school. Saɓanin kowane da yanda yake tafiyar da rayuwarsa ya sa lokuta da dama ba tare muke zuwa ba. Yawanci sai Dean ya je ya fita sannan zan je. A wani lokacin har na tarar da Dean ya bar kuɗi da ni ma zan ci idan na je. Hakan ya sa ranar Juma'a, lokacin bai fi wata 2 ba ya rage mana a school ba, tun tuni don tuni an fara shirye-shirye, hatta wasu kayana duk na bayar da su. A ranar wata Juma'a kamar kowane lokaci na je na tarar Dean ya je ya ci abinci ya fita ya kuma bar kuɗin nawa. Duka duka gurin cin abincin ba wani mai girma ba ne saboda ba na wasu manya ba ne, ya fi dacewa da waɗanda ba su da nauyin aljihu, musamman mu 'yan makaranta. Hakanan tsaftar gurin ya sa na fi amincewa da cin abinci a gurin. Plate ɗaya aka ajiye min, an kuma haɗa shi haɗin tsada sosai, har na dinga ɗan mamaki don hatta drink da aka ajiye min irin best drink ɗin da na fi so kenan. Kuma yana da tsada don bana jin ma na taɓa shan sa a gurin, sai dai a wani restaurant ɗin daban. Abin da na kawo Dean ya yi samu wasu kuɗi ne don haka, don dama haka muke yi, idan ɗaya yana da kuɗi ko riga ce sai ka sayi biyu, sai dai ɗaya ya zo ya tara. Na gama cin abincin na bar gurin, har na kusa school na tuna wani farin gilas da na gani ya yi min zan siya tun last week ɗin da ya wuce a wani supermarket. Kafin ma na ƙarasa na ji duk jikina ya mutu kamar na dawo, kawai na ƙarasa. Ina shiga na fara jin jiri, daga nan kuma na ji sosai ya kama ni har ina neman faɗuwa. Na riƙe bango da kyau ina so na fito, kawai na ji na buge mutum a bayana. Na juya da ƙyar ina shirin ba da haƙuri. Ni ban ma lura sosai ba ashe Sarah Jack ce ita da wata. Ganin yadda nake ya sa ta riƙe ni don mu fita. Ba yadda zan yi domin ciwon kai na ji nake ji sosai a lokacin, dole sai an taimake ni zuwa ɗaki. Samir ya dubi Samiha, idonsa ya yi jazir, ya ƙara matse ta a ƙirjinsa ya ce, "Ki yi haƙuri da abin da zan ce miki Samiha. Tun daga wannan lokaci tsawon kwana da wuni ina tare da Sarah Jack, a hasashe na ma ina jin har allura aka yi mini a hannuna. Tun Juma'a har Asabar muna ɗaki ɗaya da Sarah Jack, ban san iyakar abin da ta yi min ba ko in ce muka yi ba." Samiha ta ji tamkar an fisgi gashin kanta da ƙarfi saboda yadda ta ji maganar ta shige kanta. Samir ya ɗago ta yana kallon ta, bata ce komai ba, ya sa hannu ya ɗaga haɓarta ya ce, "Are you okay?" Ta ɗaga masa kai, ya ce, "Kin tabbata?" Ta yi yadda ta yi da farko. Ya riga ya gane matsalar, ya kama hannunta haɗa da nasa ya matse sosai ya ce, "Samiha, ko Sarah Jack ta yi wani abu da ni, na tabbata ba za ta samu yadda take so ba tunda ba cikin nutsuwata nake ba. Kuma Samiha, zaman gaskiya da amana muka fara yi ni da ke a matsayin ma'aurata, shi yasa nake son komai ki san shi." Sannan ya ci gaba, "Ƙarfin ikon Allah ne ya farkar da ni wajen ƙarfe 5:30. Na gane lokacin ne saboda ina buɗe idona akan agogo da ke bango ya faɗa. Nauyi na ji akan ƙirjina.
Hankali na kalla, wallahi Samiha, Sarah Jack na gani kwance. Na runtse idona ina addu'a, tsammani na ko bacci nake yi. Na kuma buɗe idona, still ita na gani. Duk wannan abin ko motsi kasa yi na har sau uku. A na uku ne na ina buɗewa na ture Sarah Jack daga ƙirjina, na miƙe zaune, amma sai na dafe kai saboda har a lokacin ciwon da yake mini. Yi haƙuri Samiha fa. Ko da na yaye abin rufar ta, yadda mami ta kawo ni duniya haka na ganni. Na ja mayafin da sauri na rufe jikina, sannan na miƙe, kayana tun na jiya suna yashe a ƙasa. Ba zan iya gaya miki yadda zuciyata take a wannan lokacin ba, amma me Sarah Jack ta taso da sauri tana kirana, tana so ta hana ni saka kaya. Na kalle ta, ko me na yi mata a lokacin ba zan huce ba. Na suturta jikina, amma gam ta riƙe ni tana neman hana ni tafiya, tana lanƙwasa. Na hankaɗe ta da ƙarfi na ci gaba da sanya rigata. Ta sake miƙewa ta riƙo ni, ta ɗauko wani abu a kofi, ban san meye a ciki ba, tana son ta bani na sha. A lokacin na sake gane nufinta, na kawo iya wuya kawai na zare bel ɗin da yake jikin wandona da dinka dukanta da shi. Na doke ta sosai, sannan ta samu ta riƙe bel ɗin gam a hannunta ta ce, "ST, a da ina ganin idan ka biya min buƙatata zan iya ƙyale ka, ba don na daina son ka ba, sai dai na san ba ka sona. Da ƙyar idan za ka aure ni, family ɗinka ma da ƙyar za su yarda. To amma tun daga jiya na gane kai daban ne a cikin maza, kamar yadda tun farko nake kallon halinka a haka. Don haka komin tsanani ina son ka, ba zan rabu da kai ba. Sai dai mu mutu tare. Burina na farko ya cika, sai in tafi kan na biyu." To masu sauraro, nan za mu tsaya daga cikin littafin Kainuwa wanda Maryam Salisu Mai Dala ta rubuta.